Hassada wani mugun ciwo ne da Allah yake jarabtar mutane da shi. Kowane fi'a na mutane suna da shi. Masu mulki suna da shi, masu kuɗi suna da shi, malamai suna da shi, 'yan kasuwa suna da shi, ɗaliban ilimi suna da shi, mata suna da shi. Wacce tafi kyau a cikin gida sai a yi mata hasada. Akwai wata su biyar ne a gidansu, sai kullum ake sallama da ɗaya, ba a zuwa zance wajen guda hudun sai wannan ɗayan. Da an yi sallama sai su ce ba ta nan. Da an yi sallama sai su ce wa yaron wa aka ce? Ita kaɗai ce ake sallama da ita, ragowar hudun su suna nan, su ma sun isa aure, amma samari kullum wannan ɗayar sai mutum biyar su sallama, amma kuma su ce duk ɗaya suke jira. Hudun su ce to mu me yasa ba a sallama da mu? Sai suka ɗauki tsana suka sa mata. Har su akwai lokacin da suka danne ta suka yi mata zane a fuska, suka zazzana mata abin nan, wai dan dai a ƙara ganin muninta a daina sallama da ita. To kaga mata suna da hasada, ɗaliban ilimi suna da hasada. Wanda ya fi ƙoƙari wani sai ga cewa kamar shi ya zalunce shi da ya fi shi ƙoƙari. To haka nan malamai su ma suna da hasada. Wani malami zai ga cewa shi fa yayi karatu yayi ilimi, amma yadda ake saurare ko ake fahimtar karatu wani ba fahimtar nasa, sai ya ce wannan malam fa bai iya nahawu ba. Matsalarsa kaɗai bai iya nahawu ba, sai ya ɗan samu wata kalma da ya jefa masa don ya rage masa daraja ko kima. To ana samun wannan. Haka 'yan siyasa wannan dama ita wurin hasadan nema. Kowa ce ake ni na fi cancanta, ragowar duk shirme suke. Wannan ma ce ni na fi cancanta, ragowar duk ba za su iya ba. Wannan ce ni kaɗai zan iya, ragowar ba su iya ba. Wannan da babin hasada. So hasada jarabawa ce Allah yake jarabtar mutane da ita. Sai mutumin da ya haƙuri ya san cewa Allah ke rabawa, kai haƙuri da iya wanda ya baka. Iya da Allah ya je ka yi haƙuri shikenan. Kuma wannan mutumin da kake ganin sa da wani abu Allah ne ya bashi, to in za ka yi faɗa da shi kana faɗan da Allah da ya bashi ko shi da aka ba, sannan faɗan zai canza a karɓe ɗin ko ba zai canza ba. Kaga sai kai ta jin ciwo, kana ta jin raɗaɗi, kana ta jin zafi, shi kuma Allah ya riga ya hukuncin sa ba fasawa zai ba. Hasada shine ka dinga gurin wata ni'ima da Allah ya wa dan uwanka ina ma ta lalace, kai shi ya rasa kai ka rasa, ta fashe kowa ya rasa. Ko kuma ka dinga fatan ina ma a ƙwace wannan abin da aka bashi kai a baka, shi ma hasada ce. Ko kuma ka ga mutum cikin musifa ka ce Allah ya bar shi a ciki kai ya fidda shi. Mutum ya faɗa hatsari ka ce yayi kyau, yayi karaya ka ji daɗi. Wannan shi ni'ima ya samu kake son a ƙwace, wancan ko musifa ya shiga kake son ya zauna a cikin musifar ba tare da ya fita ba. Wannan ciwon bala'i ne. Iyyakum wal hasad, ku daina hasada. Dabba ilaikum da'ul umami qablakum. Annabi alaihi sai ce ciwon da ya halaka wanda suka gabace ku kuma ya rarrafo cikin ku. Al hasad wal baghdha, gaba da kuma hasada. Ita hiya al halika allati tahliqu sha, ita take haske addini. Saboda haka kowa duk wani ɓangare akwai hasada. Wanda ba sa wa hasada kawai annabawa da sahabbai su ne ba a samu hasada a cikinsu. Amma kusan kowane ɓangare in malamai biyu suka tsiro a zamani ɗaya, a gari ɗaya, a ƙasa ɗaya, suka yi ƙarfi suka yi karatu, har ba a karɓar magana ɗaya kan ɗaya. Sai ɗaya ya ɗan samu ƙofar da zai soki ɗaya, ɗaya ya ɗan samu ƙofar da zai soki ɗaya.